Assalamu alaikum masu kallon, barkamu da dawowa daga wannan hutu na rabin lokaci. Muna fata za ku ci gaba da kasancewa tare da mu a cikin wannan shiri na illolin taba sigari ga ɗan adam. To likita, mun katse ka sanda ka ɗauko bayani kamin da shafi illar da ita taba take yi, musamman haifar da cuta ta diabetes.
Na'am. To kaman ita cutar diabetes za ka ga mafiya wanda suka manyanta suna yawan samunta. To
Manyanta kamar shekara 40 kenan?
Yawa, Shekara 40 abin da ya gaba, ko ma 35 wani lokaci.
50. Su ma akan sa su a manya.
Ana samu, eh, kamar daga 35 ko 40 haka dai abin da ya gaba. Wani lokaci yakan dan danganta da ƙasashe.
To haka ne.
To wannan kenan. So ita ma taba takan taimaka ya zama masu samun waɗannan cututtukan sun ƙaru, duk da kamar ita.
To shi kamar manyanta zamana an ɗau shekaru ana sha, ko kuwa shekarun shi ɗan adam ɗin ne, ko da wannan lokacin ya fara sha, yana ɗan shekara 40 ya fara shan taba ɗin, akwai yiwuwar ya kamu da wannan ɗin ko?
Sosai. Wato idan misali kamar a ce zani ce ta tab da muje, ga shekaru sun tafi, sannan kuma ga taba ana sha, kuma misali ya zama ko da yanzu ya fara, misali akalla ya yi shekara guda ko shekara 2 ko 3 ko shekara 5, kaga ai ba za a ce ya ɗauki lokaci mai tsawo ba ko
Saɓanin a ce ɗan shekara 20 ya fara sha, ya kai 40, kaga shekara 20 yana sha.
Yawwa, to ka gani, to zaka ga wannan, zaka ga samar yiwuwar ya samu cutar diabetes yana da abin nan sosai, yana da tasiri sosai ya zama ya samu waɗannan abubuwa.
Haka ne.
To waɗannan kamar shi cutar diabetes da na yi magana shine babu wata kamar a ce bincike na musamman a ce ga yadda yake faruwa, hatta ita asalin cutar ma.
Ko da ba a shan taba.
Ko da ba a shan taba. To amma dai yiwuwan mai shan taba sigari ya samu wannan cutar shi ma yana da Yana da yawa.
Haka. yawa. Akwai yiwuwar yawa.
Akwai yiwuwar ko kuma yana ƙara yiwuwar samun cutar diabetes din. To wannan kenan. To wasu daga ciki kuma, misali in za mu ɗauki illoli da yau da gobe shine za ka ga wani yana hana mata ɗaukan ciki, kamar misali mata masu shan taba.
Idan an samu mace mai sha ko shi mai gidan yana sha.
Eh, shi mai gidan misali in ita kanta tana sha, sai zama ya hana ta ta ɗauka ciki. In kuma shi kuma mai gidan yana sha, shi kuma sai ya zama shi ma ya samu kama abin da za a ce ma infertility, ya za a kira infertility da Hausa?
Ya kasa, ba zai iya dai haihuwa ba kenan.
Yau haihuwar nashi wato ta yi ƙasa saboda ƙwayoyin 'ya'yan mani nashi sun ragu ko kuma suna da matsala. To sai zama sun yi tasiri a wajen iya haihuwar nashi.
Haka ne.
Hakanan kuma za ka ga kaman abin da ya shafi ido, in muka kalli ido, mafi yawa masu shan taba suna samun abin da ake ce ma cataract, wato yana ido ɗin nan.
Ikon Allah.
Za ka ga idon mutum ya yi yana.
Eh, ba gani.
Mafi yawa shi ma wannan za ka ga masu cutan diabetes su ma suna yawan samun abin da ya shafi cataract. To haka nan su ma masu shan taba suna samun abin da ake ce ma cataract, wato yanan ido, wato mutum ya riƙa ganin yana yana, wanda kuma in ma ta yi girma sosai to za ka ga farin abu sosai a cikin idon mutum.
Kamar hakiya kenan.
Kaman To wasu ba za ka ga dai ya yi fari sosai.
Da Hausa na cewa kamar hakiya kuma wanda za ka Ya fito akan bakin.
Yawa, ya fito akan baki a tsakiya.
Eh, bakin ƙwaya idan.
Bakin ƙwaya idan a tsakiya, sai zama mutum baya iya gani.
Haka ne. Ƙwarai da gaske.
To sai wani lokaci sai an je asibiti an yi aiki da sauransu.
Sai an yi aiki.
So ita ma taba tana iya haddasa irin waɗannan abubuwan.
Ƙwarai da gaske.
To da abubuwa dai da yawa waɗanda za ka ga suna iya kawowa.
Haka ne. To kamar canja kala da zaka ga leɓen mutum ko jikin mutum gaba ɗaya ya yi, shi akwai illa da yake bayarwa ga fatar ɗan adam kenan ko kuwa? Za ga bakin mutum ya yi baki, hannunsa kila ko tafin hannunsa.
To wannan yana da alaƙa misali da kamar misali in muka ɗauki kamar metabolism, wato za ka ga wani lokaci wanda ya daina shan taba ko kuma lokacin da mutum ke shan taba, za ka ga ko cin abinci, yanayin cin abinci shi ya canza. Kawai yawan cin abincin shi ko ya ƙaru ko ya ragu, kowanne ana iya samu. To yana da alaƙa da wannan. Sannan kuma da hatta shi wannan abin da mutum ke zuƙa ɗin, to yana da tasiri ga ciki a jikin mutum.
Haka ne.
Za ka ga ya shiga cikin jikin mutum, wato ya bai hatta cikin jinin misali, wanda in ka kalli misali leɓen da kuma fatan mutum, me ke sa shi yana yin kalan da yake shine akwai tasirin jini.
Haka ne.
Jini da ke yawo a jikin mutum. To lokacin da misali mutum yana shan taba, to wannan abin zai iya tasiri ga hatta shi jinin ya zama kalan shi ya canza. Sannan ko ya zama ko kuma yawan ƙwayoyin jini ya ƙaru ko ya ragu.
Haka ne.
Musamman ma ƙaruwa, wanda wani lokaci wannan abun zai sa kuma kaga ya shafi leɓen shi da fuskan shi da wasu ɓangarori na jikin shi.
Haka ne.
To wannan shine a ɓangaren fata. So da kuma sauran abubuwa da yawa dai wanda wasu cututtuka ne, wasu kuma zaka ga canji ne na al'adan yadda ya kamata jikin mutum ya kasance yau da kullum.
Cututtuka dai da yawa wanda. Haka ne.
To wannan shine insha Allah.
To bisa wannan illoli da cututtuka da aka kawo da ita taba ta ƙunsa kuma take haifarwa ga shi jikin ɗan adam.
Na'am.
To wace hanya za a yi ya zamana za a bi ya zamana idan mutum yana sha ya rabu da ita? Akwai hanya wacce a likitance aka tanada ake ba mutane shawara wajen rabuwa da ita wannan taba sigari ɗin?
To shan taba sigari mafiya zaka ga akan so mutum misali ya daina.
Eh.
Wato idan ya fara shan taba sai a ce to ya kamata ya daina, ko kuma misali a ce ko saboda misali yawan wayar da kai sai ji yana buƙatan ya daina, ko kuma shawarwari, ko kuma ya je asibiti sai a ce ai taba ta haddasa mashi da wannan. So mafi yawan mutane zaka ga sun fara shan taba to amma kuma ƙila ko wata ɗaya ko bayan kwanaki kuma sun koma suna sha, saboda wannan nicotine ɗin ne da muka yi magana a baya shine babbar illan
To. Eh, eh. Da yake hanawa mutum ya dakata da shan taba.
da ke hana ya dakatar da shan taba. Shi nicotine ɗin da ke cikin taba wato shi ke haifar da mutum misali wato mutum ya ji bai iya haƙuri da taban, dole sai ya sha. To in mutum misali yana shan ya daina shan taba, akwai hanyoyi haka da za a ba mutum shawarwari. Mafi yawa shawarwari su suka fi taimakawa.
Eh.
A ba mutum shawarwari sannan kuma ya zama ya kiyayi taba ɗin.
Haka ne ba. Ba amfani da wasu magunguna ba kenan.
Eh, sannan kuma ana amfani da magungunan ma.
Oho.
Amma dai abin da aka fi so shine mutum ya ji da kanshi, wato duk wani abin da ya shafi taba ya rabu da shi.
Haka ne.
Alal misali zaka ga yanzu a ci gaban da ake samu akwai abubuwan da ake samarwa wanda za su hana mutum shan taba.
To.
Alal misali in muka ɗauki shi nicotine ɗin, akwai yanda suke ake sarrafa shi, wato yanzu ya zo ba a matsayin taba ba. Sai ya zo alal misali sai ya zo a matsayin cingam, sai ko kuma ya zo a matsayin abin da misali ko wata alewa haka, ko kuma ya zo a matsayin wani abin da mutum zai matsa a bakin shi misali, wato ko ya sha ko mai ko wani abu wanda zai sha wanda zai hana shi ya ji kamar ya sha taba.
To. Eh. To. Eh. Haka ne.
Wato shi wannan asalin nicotine ɗin da ake da shi, to shi za a kawo shi.
Mm. Mm.
Wato hikiman kuma yin wannan shine ya zama shi sinadarin sauran sinadaran da ke cikin taba, wato yanzu shi wanda ke shan taba yanzu ya rabu da su.
Mm. To.
Wato yanzu shi nicotine ɗin zallan shi wanda shi kaɗai yake sa shi ya riƙa shan taba, wato yanzu sai ya zama shi kaɗai yake sha.
Eh. Haka ne.
To wasu suna ɗaukar waɗannan matakan. Misali sai yanzu mutum ya riƙa shan cingam misali, duk lokacin da ya ji buƙata yana shan taba sai a ce to yanzu ga cingam ya riƙa ci.
To. Eh.
Wannan hayaƙin da ya busa ma mutane da shi kanshi ya zama abun nan ɗin ya mai illa da yawa, to yanzu zai ragu.
Haka ne. Mm. Eh. To.
Zai ragu sosai.
Eh.
To wannan wani ɓangare kenan. Sannan kuma shi nicotine ɗin shi ma za ka ga yana da mataki mataki.
Mm. To.
Wato abin da ake ce ma wato kaman
A cikin ita taba ɗin ko kuwa?
eh, ba a cikin yanayin yanda ya kamata ma dai a sha shi.
Mhm. Haka ne.
Misali sai a ce to yanzu zai sha ko misali in cingam ne, misali zai sha ko biyu biyu ko zai tauna biyu biyu ko ɗaya ɗaya ko wani lokaci, ya danganta da yanda aka tsara shi.
Mm. Mm. Mm.
Ko kuma akwai abin da suke ce ma spray, wato abin da zai fesa a bakin shi, kamar fesawa ake sai zama shi kamar na fesa mafi yawa ana cewa sai da umarnin likita za a yi amfani da shi.
Mm. To. Mm.
To waɗannan su ne wasu matakan da misali mutum zai bi, zai iya amfani da su wajen kare kai ya rabu da ita taba ɗin.
Zai iya amfani da su wajen rabuwa da
Sannan kuma akwai asibitoci.
haka ne. Mm.
Kamar misali ban san mu ƙasashen mu ba ko ci gaban nan bai kawo mu sosai ba. Amma akwai asibitocin da za ka ga su suna da wannan.
Haka ne. Mm. To.
Wato idan mutum yana shan taba kuma ko ya fahimci tana da illa kuma ya yi ƙoƙari, ya yi ƙoƙari yana son ya bari kuma ya kasa, to yanzu akwai abin da zai yi shine ya je asibiti, su kuma za su rubuta mashi magani wanda zai taimaka ya bari, sannan tare da shawarwari.
Eh. Mm. Asibiti. Mhm.
Sannan kuma da wasu abubuwa dai ma misali ana iya kwantar da shi ma asibitin sai zama yanzu ana kula da shi Duk wani abun da zai sa shi misali ko ya tuna taba ko wani abu, ya zama ya rabu da shi.
Haka ne. To gaba ɗaya ma. Haka ne.
Ko kuma misali a shawarwari dai ya zama yanzu tunda misali shi ba mara lafiya ba ne, ba ya dogara da wani ba ne, amma dai yana lafiyar shi lau, zai iya aiki, zai iya yin komai.
Haka ne.
To amma abin da ake so shine ya rabu da wannan shan taba din. Ko kuma wasu suna ba da kamar misali a jikin filta din da sauransu, su riƙa sa wasu abubuwa wanda zai rage musu illan ita taba din.
To wajen zuƙa ɗin.
Wajen zuƙa din. So amma dai almuhimmu shine mutum da karan kanshi ya ji cewa Zai rabu da ita.
zai rabu da ita. Shine yafi komai muhimmanci.
Sai fi komai muhimmanci. So wannan kuma daga baya sai ya zama ya ɗauki matakan da ya kamata a rabu da ita shan taba ɗin.
Haka ne.
Wanda mafi yawa zaka ga mutane wasu in sun ɗauki abin kamar da gaske, to zaka ga suna iya rabuwa da shan taba ɗin.
Haka ne. Haka ne.
Duk da dai zaka ga sun fuskanci 'yan matsaloli Kafin a samu a rabu da ita.
kafin a saba. A rabu da ita gaba
Amma dai ana iya rabuwa da ita ɗin. Kuma rabuwa da ita ɗin, kamar illolin da muka faɗa a baya na cututtuka da illolinta da sauransu, to zai ragu sosai. Kamar misali tunda misali shi nicotine ɗin da sauransu wasu abubuwa ne wanda za su iya shiga jiki, wanda kuma jiki zai iya fitar da su.
Haka ne. Haka ne.
So misali lokacin da mutum ya bar shan taba kafin misali ta haifar mashi da illa, to za ka ga waɗannan sinadaran da duk ya shaƙa da ya zuƙa da sauransu, to za su fara fita.
Haka ne. To.
Wato za su fara Za su fara hanyar fita.
kama hanya.
To suna fita a hankali, fitansu daga jiki kuma ƙara samun lafiyan jiki. Ko da mutum yana sha, ba za a ce tunda mutum ya sha misali ya shekara 20 yana sha ba, yanzu ko ya bari still wannan illa tana nan. Wani ma za ka ga in ya sha, ya daina shan taba wata ɗaya, ka gan shi, to za ka ga hatta jikin shi gaba ɗaya ya canza, saboda waɗannan sinadaran da waɗannan abubuwan duk sun fara fita daga jikin shi.
Duk sun fara fita daga Haka
In ma ya kai wani lokaci kila ba wata alama a jikin shi wanda za a ga cewa ya taɓa shan taba sigari. To abu mafi mahimmanci shine na daina shan taba ko kuma na kiyaye kai shine ya zama mutum ya ji akan kanshi cewa zai daina shan taba.
Haka ne.
To daga nan kuma sai ya nemi taimako na su ma'aikatan lafiya da sauransu, sai zama an samu an kada ita taba din, insha Allah.
Haka ne. Likitoci. Haka ne. A wasu lokutan za a ga kamar masu magungunan gargajiya su ma suna bayar da magani wai na wankin ciki kenan ko kuma shi huhu ɗin, abubuwan da ita taba take ajiyewa jikin ɗan adam.
Na'am.
To sai ga akwai magungunan da yake wanke wannan. Mutum sai ya sha da sai ya wanke. To kaga ban san dai abin yake a mahangar kiwon lafiya ta zamani ba.
To.
To amma in dai zai wanke, to kaga ba ranar dainawa kenan. Mutum ya sha ya sha sai ya je ya sha wannan abu.
Ito ita taba ai misali idan muka ɗauki muka kalli hayaki ne kamar yadda na yi magana, kuma hayaki ne wanda zai iya shiga har cikin jini, kuma zai iya shiga har ya shafi ƙwaƙwalwa, kuma zai iya zuwa ya shafi har me yake da suna tasar, kamar in ce yanda jiki yake activities, Yake metabolism ne, abubuwa da yawa wanda jiki suke yi.
Sai ya wanke dattin. Active yake harkokinsa.
To a ce kawai an ba mutum magani, still mutum yana shan taba kuma yana shan wancan maganin, to ai sai in ga kamar ba magani ake ba shi ba dai tashin farko.
Kila dai kawai kuɗinsa dai.
Sannan kuma misali inda misali a ce maganin da zai hana mutum shan taba ne ko kuma ya raba mutum da shan taba, kila wannan za a ce eh, abun da za a kalla ne a mahangar lafiya.
Haka ne.
Amma mutum yana shan taba sannan kuma yana shan maganin da zai abun nan ɗin shi, so ban san ya za a yi maganin ya zagaya duk ya je hanyoyin jini, kuma ya je ƙwaƙwalwa, ya je duk ina ne ba, kuma duka ya fitar da su, kuma ya zama abun nan ya zama ya fa'idantu ko kuma ya ba da amfani akan wannan. So sannan kuma shi kan shi maganin ma, menene tabbacin cewa yana da wannan ayyukan da aka zayyana cewa zai yi?
Haka ne. Gaskiya ne.
To a mahangar lafiya ba wani, ba za a ce, ba zan ce ko misali personally ni ba zan ce ko bai da amfani ko bai da abun nan ba, amma dai mu kalli abun cewa a mahanga ta hankali misali, a mahanga ta hankali ba ko da ba a mahanga ta kiwon lafiya ba, duk lokacin da kai wani abu wanda zai baka illa, misali a jikinka ko a abun nan, ko da misali kaya mutum ya taka yana jin zafi ko akwai wani abu, ai me zai yi shine cire wannan kaya din daga kafan shi.
Kiwon lafiya. Kiwon lafiya, eh. Haka Gaskiya ne.
So kaga wannan shine abu mafi muhimmanci. So amma ba wani abun da mutum zai yi ce yanzu yana shan magani sannan kuma yana shan cuta a lokaci guda.
Haka ne. Cuta.
Tunda ko da asibiti ne, abin da za a yi ƙoƙari shine ko da magungunan da ake ba da, ba ana ba da magani ne su ba mutum lafiya daga taban da ya riga ya sha ba.
Haka ne. Mm. Haka ne.
A'a, ana ba shi wannan maganin ne saboda ya ƙoƙari ya raba shi da ita taba ɗin, wato yanzu ya samu ya daina shan taba.
Mm. Haka ne.
Shine abin da ake so.
Mm.
Lokacin da mutum ya daina shan taba, to wannan matsalolin da kuma abubuwan da shaƙa za su tafi.
Haka ne. Eh.
Su ɗin ma ba za su tafi a lokaci guda ba.
Mm. Sai a hankali hankali.
Ba za su tafi a kwana ɗaya ba, su tafi a kwana biyu ba, sai ya yi watanni. Misali wata ɗaya, wata biyu, wata uku.
Eh.
To a hankali sai ka ga abubuwan sun tafi.
Haka ne. To Allah ya sa mu dace.
So wannan shine dai abun nan.
Abin da a hankali za a iya hukuntawa.
Yauwa.
Haka ne. To muna godiya sosai, Allah ya saka da alkhairi.
To insha Allah.
To kamar yadda bayani ya gabata, ko ince tambaya ta gabata kan ya za a ya zamana an rabu da ita.
Na'am.
To kuma yanzu tambayar mu shine ya za a kiyaye daga farawa ɗin. Tunda shi wancan wanda yake yi ne dama zai rabu da ita. To shi ya za a kiyaye kai daga farawa?
To kiyaye kai daga fara shine kaman ina ga wancan mun yi batun kan su masu shan taba.
Mm. Mm.
Masu shaye-shaye ma in general, cewa shan irin waɗannan shaye-shaye yana farawa ne daga wani lokaci.
Mm.
Wato a wani lokaci na rayuwa, wato ko ta hanyar abokai ko yauwa, ko a ta hanyar mu'amala da abokai da kuma rayuwa.
Tunda ba da ita ake haifuwar mutum ba. Mm.
Tunda misali zai wahala ka to ban san to sai dai ko iyayen shi misali su koya mashi ko wani abu da sauransu, wanda kuma ban tunanin mahaifi ko mahaifiya za su koya wa ɗansu shan taba.
Ko kuma gado ƙila. Ya taso ana sha.
Ni dai ban san, ban da iya yin tunanin wannan.
Allah ya kiyaye.
Sai dai ko dan ya ga suna sha ƙila shi ma ya ɗauka ya sha.
Eh.
Amma zai wahala uba ya ce ga taba je ka sha. Ban san a al'ummomin da muke zaune dai ba mu ga haka ba.
Gaskiya. Gaskiya ne.
Akwai yiwuwar ƙila akwai inda suke yi, ban sani ba. So amma dai abin da ke faruwa shine a al'umma ne ake za ka ga ana koyan wannan abu.
Haka ne. Eh.
Tunda wasu abubuwa ne wanda ba makaranta ake koyan su ba, ba wani ne zai ce ka je kai ba.
Haka ne. Mm.
Mafi yawa abokai ne da sauransu. To ya kamata iyaye misali da kuma su samari misali, za ka ga mafi yawa samari suka fi faɗawa irin waɗannan shan taba da ma sauran shaye-shaye.
Haka. Mm. Mm. Haka ne. Mm. Eh.
To ya zama sun kula da cewa wannan wani abu ne wanda in suka fara to ba ranar bari.
Mm. Eh.
Sannan kuma in suna shan shi lokaci-lokaci, to za su zo lokacin da za su yi dana sanin me yasa suka fara shan taban nan.
Mm.
Kusan saboda yanayin lafiyarsu da ma wani lokaci ma har yanayin kashe kuɗi da kuma zaman lafiyar kanka.
Saboda yanayin lafiyarsu da shi. Mm.
Misali yanzu mutum zai yi tafiya ko zai yi wani aikace-aikace, bai da buƙatan yanzu dole sai ya sha.
Haka ne. Mm.
Ƙila abin da yake buƙata na larura shine ƙila ko abinci ko ruwa. So amma mai shan taba yanzu ƙari akan waɗannan kuma yana buƙatar ita taba ɗin ta zama mai larura, kamar yadda mutum ruwa da abinci da iska ya zama mashi larura.
Haka ne. Eh. Eh. Haka ne.
So kaga wata rana sai ya yi dana sanin me yasa ya fara sha.
Mm.
So ya kamata misali su samari ko kuma su wanda ba su fara sha ba su nisanci wannan.
Eh. Eh.
Ya zama kada su faɗa abin da wata rana za su yi dana sanin me yasa suka yi.
Haka ne. Haka ne.
Hakanan misali su ma iyaye za su iya taimaka misali su wajen ba da tarbiyya da sauransu, su kula da me ya kamata su ɗora 'ya'yansu a kai.
Eh. Mm. Mm.
Ya zama 'ya'yansu ba su faɗa kan shaye-shaye irin waɗannan abubuwan ba.
Shaye-shaye ba.
To wannan shine kaman a ɓangaren kariya da kuma abin da zai taimaka ya zama su 'ya'ya sun daina shan ko kuma mutum bai faɗa shan taba ba.
Haka ne. Eh. Mm. Mm. Ya fara shan taba. Mm.
Tunda ƙila zai wahala mu ga wanda ya shekara 50
Bai sha ba ya ce kuma zai fara.
zai fara a wannan lokacin.
Eh.
Zai wahala dai. So amma dai mafi yawa ana fara ne daga samartaka, daga lokacin da ƙila ake son a me yake da suna a ɗanɗani kowane ɓangare na rayuwa.
Mm. Eh.
To kuma sai a faɗa wani abun da ba a san ya yake ba.
Yaushe za a iya. Haka ne.
To wannan shine dai.
Ko yaushe za a daina ba.
Na'am.
Haka ne. To ban sani ba, bisa mahangarka kana ganin akwai wata rawa da gwamnati za ta taka wajen hana su wayannan shaye-shaye ɗin ko kuma magance masu shaye-shaye ɗin?
Eh, eh to gwamnati tana da Rawar da za ta taka sosai. Duk da wani lokaci za ka ga su gwamnatocin, ban san me ke faruwa ba, kamar suna da interest akan wasu abubuwa.
Ya to ai tun da farkon magana ka ce wata ƙasar ma kuɗin shigar ta
Yawwa, tunda akwai misali ƙasashen da ɗaya da ɓangare na tattalin arzikinsu, ba duka ba, amma wani ɓangare mai akalla wanda zai taimaka ma tattalin arzikinsu ya ta'allaka da noman taba da saida ta.
Ya
Saboda me?
Haka.
Saboda yanzu misali zaka ga za su samar da kamfanoni, kamfanonin za su rijista da su, kamfanonin za su biya su haraji. Sannan kuma duk wanda ya fara shan taba, to kila za a ce kashi 99 cikin 100, kila wanda ya fara shan taba har mutu zai zama yana shan taba ne. To zaka ga yanzu kuɗin da suke samu suna da yawa, sannan kuma za su samu kuɗin shiga ta wannan. So amma kuma akwai abin da ya kamata su kalla, shine illolin da suke haifarwa.
Haka ne, ga ɗan adam ko ga 'yan ƙasa.
ga ɗan adam Wanda kuma ko da an samu kuɗin shiga, to yanzu kuma akwai buƙatar a sake kashe waɗannan kuɗin wajen harkar kiwon lafiya. So abin da ya kamata gwamnatoci su yi shine, na farko shine su kula da ita taba ɗin, wato tun daga sarrafa ta. Misali zaka ga akwai taban da zaka ga wata taba, zaka ga wasu masu ƙarfi ne, wasu suna da illa ma sosai, sannan wasu ma sun fi wasu illa.
Wasu kuma babu ma kowa.
Yawa, wasu babu ai ba wai warin ne ke da illan karan kai shi illan ba.
Eh, ga jikin ɗan adam.
Yawa, eh, shi wannan nicotine din, sannan kuma da abubuwan da ake sarrafawa da sauransu, waɗannan abubuwan su ne masu illa, da kuma wani lokaci abubuwan da ake karawa ita taba din, kamar kafin da na yi magana. To zaka ga su waɗannan suna da taka rawa wajen ita taba ya zama an ci gaba da shanta, sannan kuma an ba a iya hana ta ba. Na farko shine a sa dokoki.
Haka ne.
Wato dokokin suwa, kamar zaka ga ana sa dokoki a ce ba za a saida wa yara taba ba, sai a ce shi zai shekara kaza. So duk waɗannan abubuwan zaka ga ba suna hanawa ba ne, amma dai abin da ya kamata shine ya zama kamar abin da ya shafi haraji da abin da ya shafi su kamfanoni, ya zama an takaita samar da ita taba din, misali a cikin ƙasa, kamar ƙasashen da ba su ke noma ta ba. Misali kamar ƙasashen mu na Afirka, za ka ga mafiyar ƙasashen mu ba nan ake noma ta ba, amma ana shigo da ita.
Haka ne.
To in an shigo da ita kuma Yawa, ba na ake sana'anta ta ba.
Kila ma ba na ake sana'anta ta.
So kawai su sun zama
Ana shigo da ita sai sha ne kawai.
Yawa, su an shigo da ita ne kawai a saida, kamar ya zama kasuwa. Mutum in ya zo kasuwa zai cinikin shi ne, ya haɗa ribar shi da uwar kuɗin shi ya koma inda ya fito.
Haka ne.
To haka kusan ƙasashen mu suke. Sai zama wannan illan kuma illar lafiyan ta koma a ƙasashen mu. To ya zama misali akwai hikimomi ko kuma hanyoyin da za a bi ya zama a rage. Kamar a ce a daina shigo da taba ko a daina amfani da ita abu ne mai wahala, saboda yanzu wani in aka ce ba taba, to yanzu fa za a kasara mutane da yawa. So amma ya zama ita taba din, wato samuwanta da kuma Misalin Sai da ita, misali ya zama ba za ka je kawai da 'yan kuɗi kaɗan ba kawai a baka taba ba.
Ya yi wahala. Sai da ita.
Misali a ce taba ɗin tana da tsada. To kaga yanzu misali wanda zai saya, wanda bai fara saya ba, wanda bai fara sha ba, to yanzu kila zai ganin cewa yanzu nawa zai kashe, Nawa zai fitar, nawa zai yi kaza, nawa zai yi kaza.
Har kaza fitar.
Za ka ga ba kowa ne zai iya saye ba. So kaga a hankali sai zama an yi magance ita wannan taba din. Alal misali za ka ga mafi yawa masu sai da taba din, masu cinikinta ma su ba sha suke yi ba, amma suna sai da ma al'umma suna sha. To ita gwamnati dai ya kamata ta sa ido. Na farko ya zama taban da za a shigo da ita, in shigowa ake da ita, ya zama mai ƙarancin illa ce.
Haka ne.
Mai ƙarancin illa, wato ya zama illanta ba ta da yawa. Sannan kuma ya zama an yi bi hanyoyi, su sun san hanyoyin misali wanda na hukuma da sauransu wanda za su iya yi su magance ita Yawan shan taba din da kuma abu Sannan kuma a wayar ma mutane da kai ta hanyar wayarwa cewa shan taba yana da illa da sauransu.
Ta shan yawan shan su. Kuma yawan shigo da ita.
Alal misali, sannan kuma da sa dokoki. Yanzu misali ya zama duk tabar da za a shigo da ita a yi rubutu misali.
Haka ne.
Za ka ga misali a ƙasashe kamar misali Najeriya, duk tabar da za a shigo da ita za ka ga a rubuta cewa hukumar lafiya tana gargaɗin cewa masu shan taba akwai yiwuwar su mutu ko kuma akwai yiwuwar ta kashe su.
So kaga wannan ana rubutawa ne
Ta kashe su ita taba ko ita gwamnati?
A taba dai.
Oho.
Ka gane? To ita ana rubuta wannan abun da Turanci, amma wane ne ke iya gane Turanci sosai?
Gaskiya ne.
So sai ana iya rubuta da yarurruka Da daban-daban wanda mutanen ƙasa suke ji.
daban-daban.
Sannan kuma a yawaita wayar ma mutane da kai. Sannan kuma misali wasu a riƙa masa allon hotuna a ce masu shan taba ga yadda suke karewa da sauran irin waɗannan abubuwan.
Hanyoyin sadarwa.
To a hankali mutane za su fahimci cewa illa taba tana da illa, kuma mutane za su guje ta.
Haka ne.
To waɗannan su ne ɗaya daga ciki. Sannan kuma misali a implementing policies, wato hanyoyin da misali wanda suke sha ma, wato a hanyoyi kamar misali asibitoci na musamman da sauransu wanda za a iya magance
Haka ne.
Su masu sha ɗin. Wato mutum in yana yanzu misali yana son ya sha, yana shan taba misali, sai ji taba nan ta ishe shi, to akwai asibiti da zai je cikin sauƙi a bashi shawarwari, a taimaka mashi, a tallafa mashi ya rabu da shan taba. Sai ya zama irin waɗannan asibitocin ya zama sun ba da irin waɗannan services ɗin ko kuma sun ba da irin wannan taimakon kyauta, alal misali kenan.
Haka ne. Ba da kuɗi ba.
Ba da kuɗi ba. Kaga duk wanda ke irin waɗannan shan taba ɗin zai ƙoƙari ya ga ya samu ya rabu da ita.
Haka ne.
Kuma in ya rabu da ita, to kila shi kenan yanzu shi ba zai ba wani shawara kila ya je ya sha ba, ko ma wane ne, tunda shi ma dama yanzu bai sha. To kaga a hankali a hankali dai to zaka ga ita shan taba ɗin ya ragu, kuma gwamnati tana da rawa mai yawa wanda za ta taka a irin waɗannan ɓangarorin domin magance ita shan taba ɗin.
Da za ta taka. Haka ne. To likita, muna godiya sosai bisa wannan gamsassun bayanai da wayar da kai da aka yi mana kan abin da ya shafi shan taba sigari, musamman illolin da take bayarwa. Masu kallon, muna fata waɗanda ba su fara ba an ji da kunnen basira za a kiyaye kai, waɗanda kuma suke cikin abun Allah ya ba su ikon a daina, musamman idan azumi ya zo, shi ma wata fursa ce wacce za ka ga dole an haƙura da sha har zuwa lokacin da zai zama na an yi buɗe baki.
To, insha Allah.
To idan mutum ya dage kila a wannan lokaci din, shi ma hanya ce da zai zama na ya rabu da ita. Muna fatan kun ji daɗin shi wannan shirya muka gabatar, kuma za ku ci gaba da kasancewa tare da mu a shirye-shiryenmu masu zuwa. A madadin ni da na gabatar, Abdullah Adam, da kuma shi babban bakonmu Dr. Abdulrashid Shehu, muna muku fatan alkhairi da sake saduwa a zama na gaba. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.